Sunana Sadiq Ilyasu, ga takaitattun labaran Channels na 27 ga watan Janairun shekarar 2020. Hukumar EFCC mai yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annati ta gurfanar da tsohon sanata mai wakiltar mazaɓar Kaduna ta tsakiya a Majalisar Dattawan ƙasar nan, Shehu Sani, a gaban kuliya. Sanata Shehu Sani ya gurfana a gaban babbar kotun tarayya da ke Abuja ne a bisa zargin aikata zambar kuɗaɗe da karɓar rashawa. Yanzu kuma sai batun tsaro, inda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba da umarnin yin amfani da jiragen saman yaƙi wajen fatattakar ɓarayi 'yan bindiga musamman da suka addabi dazuzzuka da ke makwabta da jihohin Kaduna da Niger da kuma Zamfara. Shugaban ƙasar ya bayyana hare-haren da ake kaiwa yankin a matsayin wani bala'i ga ƙasar. Shugaba Buhari ya ƙara da cewa ya samu tabbacin cewa jiragen saman yaƙin za su fara kai samame da zarar ƙurar hunturu ta ragu a sararin samaniya a mako mai zuwa. Ƙasa da sa'o'i 24 bayan kammala zaɓen cike gurbi a jihar Imo, 'yan sanda suka tabbatar da kisan ɗan takarar sanatan jam'iyyar AA a mazaɓar ɗan majalisar dattawa ta Imo ta Arewa, Mr. Ndubuisi Emenike. Kakakin rundunar 'yan sandan Imo, Mr. Orlando Okioku, ya bayyana cewar wani jami'in rundunar tsaro na Civil Defense ne ya bindige Mr. Ndubuisi har lahira a yayin wata liyafa da aka shirya wa wacce ta lashe zaɓen kujerar 'yan majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar Okigwe ta Arewa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC, Miriam Onuoha. Mawaƙiya Angelique Kidjo, 'yar asalin jamhuriyar Benin, ta sadaukar da kyautar Grammy da ta samu ga shahararren mawaƙi ɗan Najeriya mai lakabin Burna Boy. Ta ayyana cewar wannan ta Burna Boy ce, inda ta ce yana cikin rukunin mawaƙan nahiyar Afirka da ke sauya irin fahimtar da duniya ke da shi akan Afirkawa da waƙe-waƙenta. Burna Boy ya shiga sahun waɗanda za a karrama da kyautar Grammy saboda kundin waƙoƙin da ya wallafa mai taken Jagoran Afirka. Shahararren ɗan wasan ƙwallon kwandon nan Kobe Bryant ya mutu a wani haɗarin jirgin saman shalkwafta a jihar California ta Amurka. Bryant na balaguro ne a cikin shalkwaftan tare da 'yarsa mai shekaru 13 da wasu mutane bakwai sa'ilin da jirgin ya rikito a yankin Calabasas da ke yammacin Los Angeles. Rahotanni sun ce jirgin ya kama da wuta ne jim kaɗan bayan faɗuwarsa, kasancewar jami'an ba da agajin gaggawa sun yi ta fafutukar ganin sun kuɓutar da mutanen da ke cikinsa. Takaitattun labaran kenan, a ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na Channels domin samun wasu sabbin labaran. Ni ne naku Sadiq Ilyasu.